Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Na dawo a karo na biyu dangane da maganar zanga-zanga da kuma magana da nai akan malamai. Ina fatan wannan sako Allah ya kai shi inda ya kai wancan. Abu na farko da nake so na yi magana a kai shine magana akan zanga-zanga. Ina shelantawa duniya, kuma duk wanda Allah ya bashi iko ya aika wannan saƙon, cewa ina mai janyewa daga ra'ayin yin zanga-zanga irin wannan zanga-zangar da aka shirya. A yanzu ba na tare da ra'ayin yin zanga-zanga. Ina kuma kira ga dukkan wanda yake iya jin magana ta daga gare ni, to ina cewa kai ya fita wannan zanga-zangar, ka yi haƙuri don Allah ka ji dalilina. Sannan abu na biyu, maganar da ne dangane da cewa duk malamin ma da ya hana wannan zanga-zangar a turo daga kan mambari, ina mai janye wannan magana a matsayina na ɗan adam. Sunanta kuskure, shine sunanta na yanka ba tare da mata kuskurima ba, sunanta kuskure. Kuma kamala ce a guna idan ina yin kuskure, domin uwata da ubana, ina nufin Adam da Hawwa'u, sun yi kuskure, to ni ma alama ce ta cewa ni ɗansu ne na halak ya zama ina yin kuskure. Kowace cikin maganganun guda biyu zan bata dalili yanzu. Dan Allah 'yan uwa a sauraro na fahimta, kuma a tura duk inda zai je a ji gaba ɗaya. Dalilin da yasa na ce ba na tare da wannan zanga-zangar a yanzu, za ku ji na ce wannan zanga-zangar da aka shirya. In aka shirya wata zanga-zanga wacce na gamsu da ita, zan shiga ciki. Me yasa na ce ba na tare da wannan? Gaskiyar magana, har yanzu ban san suwaye shugabanni ko jagororin wannan zanga-zangar ba. Tun da ne wannan bidiyon mutane suke kira na, a ina za a haɗu, mu 'yan Jigawa ina za mu haɗu, mu 'yan Gombe, a Kano ina za mu haɗu. Wasu ma sun ɗauka mu ne ma jagororin abun, wanda ina rantsewa da Allah ban san mutum ɗaya da yake jagorantar abun ba. To akwai kuskure na kafe akan shiga cikin abin da ban san jagoransa ba. Kaga yana nufin babu wani mutum ɗaya da zai ce to jama'a yau a koma gida an gama. Iya da sauƙi na sa mutane su fito, ni Abu Salma, amma ba shi da sauƙi in sun fito in ce su koma. ‘Yan uwa, miwa mi kawani yewa, in dai za ka yi mun fahimta ta adalci, to ba ka wani tunanin cewa an saye ni ko an ban haƙuri ko an tsorata ni. Ina rantsewa da Allah babu ɗaya daga cikin wannan, amma iya daga cikin girman kai ina kallon wannan kuskuren da ture wannan zanga-zanga. Yau in aka fita, ko da an samu abin da ake so, gwamnati ce ba wai 90% ba, 100% gahi za a yi muku abin da kuke so gobe. To a zanga-zangar ban san wanda zai ce to shikenan jama'a a koma gida, ban san jagoran ba. Balle kuma gwamnatin mu fita ba ta yi mana abin da muke so ba, ban san wanda zai ce ya isa haka ba. Duk wanda yake ƙaunata kuma yake bina akan gaskiya zai yadda da ni in na ce kar ba zan shiga zanga-zanga ba, kuma ba na goyon bayan zanga-zangar da ban san wanda zai iya cewa a fara yau a gama gobe ba. Dangane da wannan zanga-zangar na janye, wannan ne dalili na. Amma duk da aka shirya zanga-zanga akan azzalimar gwamnatin da take tafiya a yau, wacce ta hana 'yan ƙasa abin da za ta ci a cikinsu, wacce ta kuntatawa al'umma, talaka yake wahala, matanmu da mazanmu suna Saudiya suna son su dawo gida su yi aure, amma tsoron ƙasar da kuncin rayuwa yana su dawowa. Wallahi zan fito in shela cewa a fita zanga-zanga, kuma da ni za a fita, kuma ina 'yan gaba-gaba, amma zanga-zanga wacce take da shugabanci da tsari. Wannan ba na tare da ita, kuma ina shelantawa cewa ba na tare da ita. Sai magana akan malamai. Ko shakka babu ya kamata mutane da duk ma malaman su fahimci cewa wannan maganar da na faɗi akan malamai damuwa ce da fishi, amma ba na halin da nake ciki ba. Damuwa ce da fishi na halin da al'umma suke ciki. In ku har za a kalli wannan, ko na yi kuskure daga 100% za a iya dawo da yi 50%, a yi mun adalci, a yi mun afuwa, a sassauta kuskuren, amma dai sunansa kuskure. Amma damuwar da ta sa na yi wannan maganar da ba daidai ba ce ba, damuwa ce fa ta al'umma, ba damuwa ta ba. Wallahi tun da yake a duniya masara bai taɓa bani wahalar saya ba, har shinkafa bai taɓa ban wahalar saya ba, ba alfahari ba, Allah ne ban.
Don haka damuwar da halin da mutane suke ciki, in ma kuskure ne, shine yasa kamar yadda Annabi Musa da ya zo ya tarar da mutane sun shagala da bautawa saniya da kaza, yadda littafin ma da aka aiko da shi. To don haka a taƙaice wannan shine dalilin yin wannan kuskuren, saboda damuwar al'umma. Sannan kuma malamai iyayenmu ne, kuma da mutane suna adalci, duk wanda ya san Abu Salma ya san Abu Salma ne ma saboda tsayawa da yi akan kare malaman da da'awarsu. Duk malaman da suka yi min raddi, ba wanda zai bi feji na ya scrolling har ya je ƙasa bai tadda inda na kafe hotonsa na bahi kariya ko na bai da'awarsa kariya ba, babu. Kuma ku ne shaida, ni ne na tsaya tsayin daka a wannan kafar, ya zama malami ma zai tuntuɓe, amma ana jin tsoron aiman raddi saboda tsoron irin martanin da za mu dawo da yin aka taɓa malamai. Yanzu saboda yanzu yanda masu kuɗi suke da munafukai, haka malamai ma suke da munafukai. Ba ku taɓa yankai wannan abin da nake yi kun kai musu ba sai wannan. Malaman nan da yawa a jiya ma na zauna da su, kuma mun yi maganganu, kuma sun fahimta da ni abin da ya sani, ni ma na fahimta da su, ko kuma in ce na yi musu magana akan abin da ni ma yake raina. Amma da yawa waɗansu su ma sai na gaba ma su sanni ba, sai a dalilin wannan magana suka sanni. Kaga wanda yake tabbatar da cewa duk alkhairin da muke a social media ba a taba kai musu ba, jira ake a samu rana ɗaya mu zane a je a kai musu. Kuma abin takeici, malaman da suke cewa in an taba su ba sa jin ciwo, sai dai in da'awar aka taba. Kowa san wannan magana ba da'awar na taba ba, malaman na taba, amma ya an fusata. To ka gani, ni na san malamai ba za fusata dan an taba zatin su, sa ne ba a turo malami daga mumbari, ba sa ne da'awar da yake bata inganta ba, ko ƙarya ce ko bata ce. Kaga shakasiyan malamin fa na taba, amma ya ga kaza ta hauzu ne. To kaga wannan abun shi ma abun takeici ne. Malaman su daina fihi saboda an taba zatin su, su ringa fihi idan an taba da'awar. To ina ba da haƙuri akan waccan maganan ma da na yi, kuma na kiyawa da kuskure, wanda duk abin bai wa daɗi ba, da Allah ya mana afuwa a matsayin mai ɗan adam. Amma dai gwagwarmaya akan halin da talakawa suke ciki yanzu ma muka fara.
Lallai masu tsara zanga-zangar nan su sani, malamai ba wai sun ce zanga-zanga haramun bace dan son zuciya. Kuma abun kunya wai har aje a ringa kawo wani wannan alert na ƙarya, wani fake alert, wai a sa 16,000, wai kuma kuɗin sun fito ne daga aljihun Tinubu. A malam, ko ni yanzu zan ba kuɗin da suka kai miliyan 1 sai baka da account na? Ta yaya? Kuɗin da suka kai miliyan 1 ba zan baka su daga account na ba. Balle wani Tinubu ya ringa samun individual yana tura musu miliyan 16 16. Aka ji aka wani rubutu na ƙarya, wai an zauna da malamai an ba su kuɗi, an sai su ce zanga-zanga haramun ce. Wallahi ba malamin da aka zauna da shi akan haka. Zaman da aka yi a Abuja zama ne akan samuwa agreement. Kuma abin da Supreme Council na malamai suka faɗa shine Najeriya, matsayinsu shine Najeriya ta fita daga wannan yarjejeniyar. Mutumin da kaje ka gaya mai haka a cikin abin da yake so shine kawai sai ya ɗauki 16 million ya baka. To bari in gaya muku masu zagin nan, za ga wanda aka fi zagi malaman Ahlus sunna ne, malaman izala. Aksarin masu zagin nan akwai masu zagin sahabbai a ciki. Kai kana tunanin wanda ya zagi sahabi zai ƙyale ka? Ba zai ƙyale malaman ka ba. Akwai 'yan siyasar da manufarsu shine sai sun zalunci al'umma, kuma sun san in dai malamai suna nan da darajar su ba za su bar su zalunci al'umma ba, sun koya wa yaran su ringa zagin wannan malaman. Akwai mutanen da kuma ake da bambancin waɗansu aƙidu da su, shi yasa za ga ba wanda ake zagi sai malaman wa, sai malaman izala. Amma in karɓar kuɗi ne, ka je ka bincika za ka gano waɗannan malamai ne suke zuwa su karɓi kuɗi. Ai an san su, har gida ma kawo musu ake. To wannan zalunci ne. Tabbas wannan zanga-zangar da za a yi, tsoron da ake ji shine kar ta je ta koma wani abu daban. Mu kalli Libya yadda suka koma, mu kalli Sudan yadda suka koma, mu kalli duk ƙasashen da suka yi irin waɗannan abubuwan, Syria, mu ga ya suka koma, mu ga yadda suka koma. Balle a irin gari na Kano, gari na Kano zaɓe fa aka ci, amma aka ringa zuwa ana ƙona gidajen mutane, ana tare mutane a titi, ana yin rashin mutunci kala-kala, ko ba mu gani ba. To wannan mutanen ne su ne zaka ce zaka fito da su kan titi? Kuma har wani ya fito ya ce wai in malami ya fito ka binciko shi. Kawai sai a jira ka ka binciko wani malami.
To dan halakka fasa kai sai ga abin da zai biyo baya. Kawai shi limamin sai ya tsaya. Kawai wani yanzu mutum guda ɗaya sai ya binciko shi. Ka ji ma abin kamar shirin ɗin fim ɗin Hausa. Su mamun suna kallo. Har wani dan ka gane cewa so ake lalle sai an yi wa malamai ta'addanci, har wani abu suke haɗawa a sako wani malami yana bayani sai wani kawai ya zo ya haɗa mai naushi. Kuma ƙarya ne, ba haka abin ya faru ba, amma ana so a nuna mutane ne an fara kuma ku yi angoku. Kuma wallahi malam, azzaluman 'yan siyasa su suke so su zubar da mutuncin malamai don su ci karansu ba babbaka. So suke ci karansu ba babbaka. In gaskiya ne a kawo alat na gaske, a nuna ga inda malami ya karɓi kuɗin. Kawai shi malami zai karɓi kuɗi har 16 million, kawai sai ba da kuɗin, sai ba da account ɗin shi. Mutane su kamar suna magana da jahilai, haka ake karɓi kuɗi. Waye ma zai iya baka 16 million? A tara malamai sun kai 250, 300, kowa a bishi da 16 million. 'Yan siyasar Najeriya a ina? Ta ina wannan zai yi? Ka lissafa kuɗin ka gani. Kana so ka ce 'yan siyasar Najeriya su fitar da kuɗin da ya fi 3 billion su ba malamai? 3 billion. Ka lissafa miliyan 16 sau 250, kai sau 200 ma biliyan 3 ne da miliyan 200. Ka gaya mun ta yadda za a yi Najeriya ta fitar da wannan kuɗin ta ba malamai ta sai su raba a ina? Kuma duk mai cewa malamai sun karɓi kuɗi, wallahi ba zai iya karewa ba a gaban Allah. To amma abin da muke gaya ma, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kawai ajanda ce ta azubar da mutuncin malamai don a daina karɓar gaskiya a gurinsu. Wannan kawai shine. Da haka za ga wanda suka fi zaƙewa, za ga akwai masu zaƙin sahabbai a ciki, akwai masu bara gurbin aƙida, sannan akwai azzaluman 'yan siyasa. Su suke koyar da al'umma a zagi malamai don a zubar da mutuncin malamai a ce an ba su kaza. To dan Allah yanzu wannan al'umma tana wannan, ya zai al'umma ta ci gaba? Da haka in gaskiya kuke yi, na zan maimaita a na uku, duk wani ɗan PDP Atiku ya zaɓa, duk wani ɗan APC Tinubu ya zaɓa, duk wani ɗan NNPP Kwankwaso ya zaɓa. Kaga ba wanda malami a ciki ya sa ku ya ce ku zaɓi wani. Duk magana da malamai ma suka in sun ce ku zaɓa, ba ku zaɓa ba, ra'ayinku kuka zaɓa. Kuma su waye suka cutar da ƙasar nan? Wallahi babu da makiya sama da 'yan siyasa. Su suka lalata mana ƙasa, suka sace mana a dukiya, suka koyar da ta'addanci, suka koyar da gaba da rashin zaman lafiya. Su suka yi mana wannan fa. Amma kuma sai zo mutanen da suke karantar da Qur'ani da hadisi wai su ne ba daidai ba. Ya za al'umma ta kima tana zagin malamanta? Malaman da akan laifin da ba su ji ba, ba su gani ba, kawai a ƙirƙiro wani abu na ƙarya a ringa yaɗawa a kansu, ba bincike ba komai, ku yadda. Kaga wannan ba daidai ba ne. Da haka in ana so a gyara, 'yan siyasa su ji tsoron Allah, su daina sace dukiya al'umma, su ringa creating policies da zai sa 'yan talakawa su ji daɗi. Amma in ba za su yi wannan ba, za su ci gaba da sace-sace. Ni na tabbatar muku, ban san gaibu ba, amma wallahi al'umma ba za ta zauna a dinga yin irin waɗannan abubuwan ba. Ko ya halatta ko bai halatta ba, za su je su ma su abin da za su yi. Da hanyar gyara ɗaya ce, a dawo da subsidy, a ɗaga darajar naira. Abu na uku shine gwamnati ta shiga cikin harkokin kasuwanci, don 'yan kasuwan ma waɗansu azzalumai ne, suna sai da kaya yadda suka ga dama. In gwamnati na neman hanya shine a dawo mana da subsidy, kaga in ba mu murmure ba, nairan mu a ƙara mata daraja, a ga in ba mu gyaru ba, 'yan kasuwan mu a sa ido a ga in abubuwa ba su tafi daidai ba. Amma dan Allah a ce mutum sai ya sai masara 3,000 ko 2,000 da wani abu kwano ɗaya, shinkafa 4,000, wa yake da sana'ar samun 4,000? Tsakani da Allah an kai mutane bango. Amma kuma wannan bai kai kuma mu zo mu kunna wa kanmu fitinar da ƙasar ma ba za ta zaunu ba. Wannan hangen ya sa malamai suke nasiha akan cewa zanga-zanga ba ta dace ba. Sun kalli abin da take haifawa ne sai suka haramta ta, ko babu wani kuskure akan wannan. Abin da malamai suka yi daidai ne.
Amma an mutane ba su ji ba, to kuma duk abin da ya faru shi ya jawo kansu. Dan duk mutanen da suka halaka za ga wa'azi aka musu ka kiyarda. Ka duba ashabu sabt. Suna yin su ranar Asabar, aka hana su, sai su ran Asabar din sai su haƙa rami, sai kifin ya faɗa ran Lahadi su zo su kwashe. Istatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yathbituna la ta'ti kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Sai aka samu malamai suna musu wa'azi. Can sai ga 'yan ba ruwanmu suka ce lima ta'iduna qauman illahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum adaban shadida. Ina ruwanku? Mutanen da Allah ne zai musu azaba ko ya halakar da su, me yasa za ku ringe musu wa'azi? Malaman suka ce ma'adiratan ila rabbikum wa la'allahum yattaqun. Abin da yasa ake irin wannan tunatarwar dan ka ba da uzuri a gurin Allah, Allah ya san ka faɗa kuma malaman mu sun faɗa, ya rage naka ka yadda ko kar ka yadda, wannan matsalar ka ce. Amma su sun riga sun yanke uzuri. Wa la'allahum yattaqun, ko muna sare ko wanda muka yi wa'azin za su ji tsoron Allah. In baka ji tsoron Allah ba, Allah ne bai ma dace ba. Saboda dama a cikin mutane akwai mutanen da fama tubnil ayatu wan nuzur an qaumin, akwai mutanen da gargaɗi da ayoyi ba sa musu amfani, kuma la'alla kana daga ciki.